Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Zai ƙayata al'umma.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri, shirin da kan ilmantar, ya faɗakar, kuma ya nishaɗantar da ku. Ya muka ji al'amuran yau da kullum? Muna fata Allah shi mana jagora, amin summa amin. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shiri na Bakan Gizo a yau. To, kamar yadda aka sani kuma aka saba, wannan shiri kan taɓo al'amura daban-daban na rayuwar ɗan adam. A yau muna kasuwa ne, inda na san mai kallon mu zai gani dabbobi ne ga su ake cinikinsu na saye da siyarwa, wanda ake kira sana'ar da suna sana'ar tuggu. To, mai kallon mu, in kana tare da mu za ka ga yadda ake wannan sana'a in Allah yarda. A don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga rukuninmu na farko a cikin shirin, wato ɓangaren abin da ya shafi al'adunmu. A don haka, mai kallon mu, ka biyo mu. To madalla, masu kallon mu, kamar yadda na bayyana muku cewa yau za mu yi magana ne akan sana'a tuggu, wato sana'a sai da dabbobi kenan, wato musamman tumaki da awaki. A yanzu za mu fara da rukuninmu na farko, wato wanda shine ɓangaren al'adunmu, inda za mu kasance tare da wani masani akan wannan sana'a. Wani sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Ibrahim.
Mala Ali Ibrahim. To, Mala Ali Ibrahim, ya ake gudanar da wannan sana'a da farkon fari tukuna? In mutum zai wannan sana'a, me ya kamata ya fara yi?
Da farkon fari, abin da mutum ya kamata ya fara yi, tunda harka ce ta siye da siyarwa, ko mutum yakan fara ne da tare haka, yana kallon abubuwan da ake ya taro. In Allah ya yi da rabon shi, an shirya a ɗan ɗauki abin da Allah ya cike shi a bashi. To ana nan, ana nan, ana nan, kwaita shi kana kallon abin da ake yi. Wacce watan sai ka kasa kuɗin kana yi, ka je ka so ka ɗaure ka sa a gaba, tunda mu wannan duk haka muka fara shi. Da wannan tare din muka fara, kuma har ta zo mu zo muna saye da kuɗin mu sa mu ɗaure masa a gaba.
Wato mutum na tare sai da riƙa yin tattali na tarawa, yana da ajewa, sai ya samu jari.
Samu jari, eh, ƙwarai kuwa.
Na'am. To yanzu kamar wannan sana'a, in mutum zai yi ta, kamar jarin nawa yake buƙata a wannan sana'a na sana'ar tuggu?
Gaskiya ya danganta ne ga yanayi, ko ba gaskiya ba? Wani ma 10,000 ta ishe shi ya je ita ya daure, amma mun kamar wanda zaka siya da yawa ka daure, kaga jari sai dai la masha Allah kawai 500,000 ma, miliyan 1 ma sai ka zata a wannan sana'a tamu.
Na'am. Haka wato da ƙaramin jari 5,000 ko 10,000.
Goma, yawa. To da kanan har miliyan 1 ma sai ka zuba ta a wannan harkar tamu.
Na'am. To a Malam Aliyu, a wannan sana'a musamman, a menene faduwarta, ko kuma ya za mu kwatanta idan mutum ya sai dabba, a ko ne yi da dabbobi musamman suke so a yadda aka kawo su kasuwa, ko akwai ne da ba sa so, musamman a kasancewa mun gansu yanzu gasa a zuba a cikin kasuwa, me wayannan dabbobi suke so da abin da ba sa so?
A gaskiya su ba ma dabbobi, har zuwa mu yanzu wannan cabalin ba san shi muke ba. In so samu ne a ce muna yi ne a cikin tandarki haka, to in Allah ya da kai nan da kake saye za ka sa abu da kake saye ko ka sa abu da kake saye, saboda yanzu na zai ta ruwa ya da ke ta ma san tana da lafiya ko ba ta lafiya bai sani ba, sai ba da baya sai ta koma gefe ta bushe sannan ya gane tana da lafiya ko ba ta da lafiya.
Ani na ce wannan taban kaman sun fi son sanyi sanyi wajen da yasa aka basa haka.
Ba zai yiwu ba, ina sun fi son tsandauri. A dai a ji akuya wannan ta fi son tsandauri, ba ta son tabo. Duk ji akuya ba ta son tabo, tabbas, ko a ina take ba ta son tabo, tabbas.
To yanzu misali wayannan awaki daga ina da ina ake kawo su musamman?
Eh, to kamar mu yanzu a nan, saboda guri na karkara, awaki na karkara sai ɗaya ɗaya ɗaya, jiba jiba da ba a rasa wani ake zuwa da karkara san gaba ake sayowa ake kawo su. Amma duk mafi akasari awaki namu na karkara kawai na ƙauyaku ake kawowa.
Sai da dabbar sa sai kawo.
Sai kawo ta kasuwa, eh, ƙwarai kuwa.
To mai kallon mu, ina fata ka karu daga irin abin da idanunka ya gane maka, musamman a wannan kasuwa kuma a cikin wannan sana'a na tuggu a ɓangaren al'adunmu. A don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu shakata, mu kasance tare da mawaƙanmu na gargajiya waɗanda yake a koda yaushe ba ma manta da su, dan aka ce ba a mance asali. Za mu je mu kasance tare da mawaƙanmu na gargajiya su taya mu shaƙatawa. Idan muka dawo, za mu kasance tare da baƙonmu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo. A don haka a kasance tare da mu.
Muhammad Lawan Karimi. Kai ne uban direba, ɗan liman kago da Allah. Allah kai ne uban zuma da aki, uban Galadi Madaudu. Ka kai ne uban Galadima, babban zagi kwanaka. Ka babban zagi na miliya, Allah ya taimake ku. Allah ya baka rana, ɗan Ali kafi yaro. Goyon wakili zaki. Madalla Kano Muhammad, ɗan Hajiya Uwani. Ɗan Hajiya Uwani, Allah ka ne masifa. Kai ne uban makama, kai ɗan makama zaki. Kai. Allah ya taimake ka.
To haka yake dama, ai shi aka ce ba mai manta, ba a manta asali. Kuma na san kowane kabila kake, akwai kiɗa da ka gada ko kuma kiɗan ƙabilar ku da aka gada iyaye da kakanni. Ina fata ka ji daɗin wannan kiɗa da aka sa maka a halin yanzu ka je makunnuwarka. To na yi alƙawarin cewa idan mun je mun dawo za mu kasance tare da baƙo a cikin shirinmu na Bakan Gizo, wato a ɓangaren baƙinmu kenan. A don haka a yanzu za mu kasance tare da baƙon namu a cikin wannan shiri. Ga baƙon namu. To a yanzu za mu so mu ji sunanka, sarki.
Suna Salihu Muhammad, Salihu Muhammad Gazara.
Na. To masu kallon mu, kun ji bakon namu a cikin shirinmu na Bakan Gizo a yau shine Salihu Muhammad Gazara. Shine bakon namu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo. To sarki, menene wanda yake masu kallon mu a gafarce ni, shine sarki Na wannan sana'a da muka zo mu ɗauka domin mu kawo muku, wato sana'ar tuggu. A don haka sarki, menene takaitaccen tarihin rayuwarka?
To, ni an haife ni a Gazara. A taƙaice yana da shekara yanzu 75.
Gazara wace karamar hukuma kenan?
Makarfi Local Government.
Na kana da shekara 75?
75.
Na.
Kuma wannan sana'a kakana ya fara yin ta. Da kanan ta zo kan babana, kanan kuma ta zo kaina.
To a sarki, na san masu kallon mu za su so su san an ce sana'ar tuggu, menene ake nufi da wannan sana'a, wace irin fassara za a yi mata?
Eh to, sayan da za a mata, to sai da awakai a saya a sayar. Kuma mun ina kula da masu sayan ne da masu sayarwa. Wanda ya zo da ita muna kallon mu tambaye shi daga inda ya zo da ita, kuma a tabbata ya ji cinikin gaskiya. Haka kuma wanda zai sayar, haka kuma wanda zai saya shi ma ya ciniki ba kwari wanda kawo dabba ba. Shine abin da yake abin nan.
To ka ce misali kaman akuya ko kuma ka ce awaki, za mu iya cewa wannan sana'a ta ƙunshi dukkan dabbobi baki ɗaya da shanu da tumaki, ko kuwa ya taƙaita ne akan awaki misali ko kuma tumaki?
Ni wannan yanki na tsakanin awakai da tumakai.
Tumakai.
Ɓarin shanu kuma ga kuma daban ne, mai kula da su daban ne. Ni ne a kula da nan ɓarin awaki ne. Shine.
To a sarki, idan muka dubi wannan sana'a, ka ce ka gaje ta ne iyaye da kakanni, ko ba haka ba?
Na'am.
A yanzu wani iri ya ake gudanar ita kanta sana'in bakon namu? A don haka yanzu za mu je mu dan ba da dama mu samu ruwa mu sha mu jika makoshi, shi ma bakon namu ya dan sarara. In mun dawo ma ci gaba.
Ina kira ku matasa, mu je neman aiki, domin ga kwandasto ɗan acaɓa kowa yana aiki, ga 'yan kasuwa, kafinta, kowa yana aiki, ga 'yan sanda, ga sojoji, kowa na aiki da girma. Ga mu muna waƙa, makaɗan mu kowa yana aiki, ga wajen baro, waɗansu da kura suke aiki, waɗansu manoma ne, matasa kullum suna aiki, waɗansu maɗinka ne, waɗansu suna gyaran mota da girma. Waɗansu siyo shayi, waɗansu siyo kuma shushana, waɗansu siyo tuƙi, waɗansu da ƙira na nuna, waɗansu masunta ne, waɗansu mahauta na nuna, waɗansu zaman kiwo domin su samu albarka da girma.
To madalla, kamar yadda muka kasance tare da bakonmu wato sarki, inda ya muku bayani musamman akan yadda wannan abu yake, musamman a matsayin shi na sarki da ke kula da wannan sana'a na tuggu. Muna fata an ji kuma an sha ruwa kamar yadda na ce a sha ɗin a dawo. To don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga su Muhammad Sani can studio su sada mu da wato tauraron mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo a yau. Muhammad Sani, ka shirya, mu je zuwa.
So in wani abu ya faru, sai a zo ana tambaya ta me ya faru da Jamila Nagudu, wai Jamila Nagudu ta yi kaza, ta yi kaza. To kuma a lokacin da za a tambaye ni wani abun, ba mamaki kila mun yi sati 3 ko sati 2 mu chatting ba, bi mu waya ba, mu haɗu da juna ba. Kuma idan ka ba mutum amsa cewar a'a ba gaskiya ba ne ko ba haka, za ce ƙarya ne. Ha, to bai zai yadda da abin da zaka faɗa ba, me yasa zai tambaye ka? So sai an kai ga na gano ashe a irin wa'annan bin diddigin ake maka abin da zai sa sanda zaka yi faɗa ma baka sani ba. Mutum baya da bashin ka, amma yana da bashin maganar ka. So wannan a haka na gano cewar jarumai suna ƙoƙari, sai na ga to a to sha'awa ma da nake yi a fim da sin ɗaiɗai da sin ɗaiɗai ɗin nan in daina. Kawai sai na ce to kawai in daina yin fim ɗin nan. So sai na bar yin fim. So amma ba wai na daina fim gaba ɗaya ba, a'a, in dai fito dai irin Na ɗan takaita haka na ce saboda.